Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Amma waƙa baki mai da tahi tahi daɗi. Ku saurara dai mu ji. Zan mu yi magana a bisa wani gari mai mahimmanci a Nijar, amma ku saurara da kanku ji ina ne précisément, musamman ma hukuma ta mu ta Nijar.
La commune rurale de Gouchi, c'est dans le département de Dungass et limitrophe des communes de Ouacha dans le département de Magaria, la commune rurale de Guidiguir dans le département de Gouré, celle de Guidimouni dans le département de Damagaram Takaya et de la commune rurale de Douroum dans le département de Mirriah. La commune de Gouchi compte 111 171 habitants. Les principales activités menées sont entre autres l'agriculture, le maraîchage et surtout la pêche. En effet, la commune rurale de Gouchi, qui est une commune de convergence, compte plusieurs mares permanentes où les populations s'activent pleinement dans les activités de la pêche.
To, masha Allah, amma a tahiyan ƙasa abu da ya yi mahimmanci shine na cewa a ga mutane suna yin aiki, sai a zo kawai a kama musu don tafiyansu ta yi kyau. Wannan dai kun gani mutane ne suna sana'an kifi. Ni ɗan Zinder ne, wannan kifin da ake sawa a laulaye shi, a sa cikin a sa mishi ice a zo da shi, mun san shi, mun san shi. Amma daga baya yanzu sai muka gane na cewa ashe wa'innan mutanen dan ba su da wuri ne na frigo da wuraren ajiye kifin ne shi yasa suke sa shi irin wannan abun. Har cewa kuma ruwa ma yanzu suna da matsala na samun isassun ruwa, tafkin da suke da ya fara ƙarewa. To, kiran da muke ma hukuma shine na cewa a diba al'amarin wa'innan mutanen. Ba wai hukuma kaɗai ba, amma har 'yan kasuwa privé, kan mu tsaya kullum mu riƙa cewa komi sai hukuma. Wannan 'yan kasuwa suna iya zuwa su yi privatizan wurin nan, su sayo motoci a gyara tafkin ruwan su nan ya zamanto a cewa réservoir kin ruwan da suke kamun kifin nan tana da yawa. A yi musu, a sama musu motoci masu frigo wanda daga wannan wurin suna iya kai kifayen su har Niamey, suna iya kai su har ƙasashen waje, ko Chad ko Nigeria a kusashen mu. A cikin Niger kin akwai abubuwa da yawa da za a iya yin su na kifayen in akwai su motoci frigo wanda in sun kama kihin su za a kai, ko kuma a wurin nasu in akwai frigo wanda za su riƙa ajiye shi, congélateur, sosai za mu bunƙasa sosai, mutanen nan za su amfana. Wuri ne ake maganar population tana da plus de 100 000 habitants kenan, wuri ne da ya kamata a kama musu ga hukuma kuma ga masu hannu da shuni, 'yan kasuwa. Wannan investissement ne na gaba, na avenir na mai kyau ga ƙasarmu, musamman ma yanzu muna zancen sécurité alimentaire da souveraineté alimentaire. Ku diba mutanen wannan ƙauyen, kira ne ga hukuma, da fatan wannan kiran zai kai ma hukuma tamu ta Nijar don a kama su ma a bunƙasa musu. Ba wai nema suke a tallafa musu ba, aiki ne déjà suna yi, amma akwai abubuwan wanda dole sai an yi investir, sai an sa kuɗi, sai an kawo motoci, sai an kawo na'urori, sai an kawo frigo, musamman ma wurin a ƙara amma buɗa musu wurin ruwan nan nasu don ya zamanto babba ne, tafkin réservoir ne, amma suna iya yin pêche su duka tsawon shekara insha Allah. Da fatan abu ne ya kai ma manyanmu da masu kuɗinmu. Da fatan insha Allah kuma za a diba halin mutanen wannan garin.